Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga muhimman kanunsu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya ce dole gwamnati ta ɓullo da hanyar magance wahalhalun da 'yan ƙasa ke ciki. 'Yan bindiga sun sake kai mummunan hari a jihar Filato. Daga ƙetare, ambaliyar ruwa ta tilasta jiragen ƙasar Birtaniya dakatar da aiki. Daga ɓangaren lafiya, za mu kawo muku amfanin ganyen magarya ga lafiyar ɗan adam. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Litinin 19 ga watan Jumada Sani shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 1 ga watan Janairun shekara ta 2024. Tashar Dala 360 na taya al'ummar duniya murnar shiga sabuwar shekarar 2024, tare da addu'ar samun tabbataccen zaman lafiya a ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Saratu Halilu Muhammad Kurna. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya ce dole ne gwamnati mai ci ta ɓullo da hanyar magance wahalhalun da 'yan Najeriya ke ciki a wannan lokaci. Atiku ya bayyana hakan ne a saƙonsa na barka da sabuwar shekara ga 'yan Najeriya. Ya ce dole gwamnati ta nuna wa 'yan ƙasa alƙibla ko kuma inda manufofinta suka dosa, ba wai barin su a cikin duhu ba. Da gwamnati ta yi dabara wajen tsara manufofinta, da ba mu shiga irin wannan ƙangi da muke ciki ba. Iyalai da kuma masana'antu da yawa na cikin wani hali a yanzu. Ya ce ya zama tilas a tashi domin fuskantar batun hauhawar farashin kayayyaki, taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma rashin tsaro a sabuwar shekara da nufin magance su. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce shekara ta 2023 na cike da ƙalubale masu tarin yawa, sai dai ya kamata a ɗauki darasi domin fuskantar gaba. Idan muna son fita daga wannan ƙunci da muke ciki, dole ne mu yi tunani mai kyau da kuma samar da tsare-tsare na ƙasa waɗanda za su sa talakawan Najeriya su zama ginshiƙin ci gabanmu. Wazirin na Adamawa ya taya dukkan 'yan Najeriya murnar sabuwar shekara tare da yin kira ga kowa da ya tashi haiƙan don ganin iyalai da sana'o'i sun kasance cikin yanayi mai kyau. 'Yan bindiga sun halaka mutum biyu a wani hari da suka kai a ƙauyen Durbi da ke gundumar Shere a ƙaramar hukumar Jos ta Gabas. An rawaito cewa harin ya faru ne a daren ranar Asabar, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar wasu mutanen ƙauyen biyu da uba da ɗansa. Harin na zuwa ne a daidai lokacin da jihar ba ta gama murmurewa da mutuwar sama da mutum 190 ba a harin jajibirin Kirsimeti da aka kai a ƙananan hukumomin Bokkos da Barkin Ladi a jihar. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram, Dala 360 har ma da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, kamfanin jiragen ƙasan Eurostar da ke Birtaniya ya sanar da dakatar da gwamnan jiragen ƙasansa da ke safara tsakanin Birtaniya da sauran sassan Turai, saboda matsalar ambaliyar ruwa da aka samu a layukan dogo na ƙarƙashin ƙasa kusa da birnin London da kuma kudancin ƙasar. Da farko dai jiragen ƙasan Eurostar guda 14 ne aka soke ayyukan nasu. Daga bisani kamfanin ya sanar da dakatar da dukkanin jiragen ƙasar 41 da suka yi shirin yin aiki a makon da muka yi bankwana da shi.
La'akari da yadda matsalar ambaliya ke ci gaba da tsananta. Haka ma tun farko ba a gane dalilin da ya haifar da ambaliyar ba a layukan dogo na ƙarƙashin ƙasa da ke kogin Thames kusa da Ebbsfleet da ke kudancin birnin London. A 'yan kwanakin nan wasu daga cikin sassan Birtaniya suka yi fama da saukar mamakon ruwan sama, wadda ta tilasta hukumomi aika saƙon gargaɗi na yiwuwar fuskantar guguwa mai ƙarfi a kudancin ƙasar. Matsalar dakatar da aikin jiragen ƙasan ƙasar na zuwa ne daidai lokacin da ake gab da shiga sabuwar shekarar ta 2024, abin da ya yi sanadiyyar maƙalewar dubban fasinjoji. Sai ɓangaren lafiya. Itaciyar magarya na da ɗimbin tarihi yadda ya kamata, sannan tana maganin abubuwa masu yawan gaske da suka haɗa da cututtukan daji da kuma idan wani tsiro ko ƙari ya fito wa mutum a jikinsa. Idan aka samu ganyen magarya akan busar da shi, sai a daka a tankaɗe shi sosai a barbaɗa a wajen. Don haka ga mai ciwon gyambo ko kuma wanda yake da ciwo da ya ƙi warkewa kamar sihiri da sauran makamantansu, sai a nemi wannan ganye na magarya a yi amfani da shi. Da farko dai za a sami ruwa a tafasa shi sosai, sai a sami garin ganyen magarya a zuba a ciki, bayan ya ɗan huce sai a wanke ciwon da shi, cikin yardar Allah za a samu waraka. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya ce dole gwamnati ta ɓullo da hanyar magance wahalhalun da 'yan ƙasa ke ciki. 'Yan bindiga sun sake kai mummunan hari a jihar Filato. Daga ƙetare kun ji cewa ambaliyar ruwa ta tilasta jiragen ƙasan Birtaniya dakatar da aiki. Karin maganar mu a yau cewa yake, kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara labaran Aisha Abdulmumin, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto Saratu Halilu Muhammad Kurna nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.